إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. ويا رب صل وسلم وبارك وأنعم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما وبعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المطهرين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala, a wanda a cikin ikonsa da rahamarsa da baiwarsa ya kaddara sake saduwarmu da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil, don ba da ɗaya daga cikin abubuwan da suke zama wajibi ga dukkanin musulmi baligi aƙili. A gurguje, kamar kullum muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suka rasu a wannan gari da jihar Kano a wannan mako, muna addu'a Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya inganta lafiyarmu. Allah ya dafa mana, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. A lokaci ya ja, 'yan mintoci suka rage, amma a cikin wannan 'yan mintoci zan ja hankalinmu, mana nasiha gaba ɗaya da kaina, da jawo hankali akan wasu kwanuka masu daraja da alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana a rayuwa a cikinsu a yanzu. An yi wasu lokuta a baya, waɗannan kwanuka sun zo sun wuce. Idan akwai wani abu da muka yi na sakaci a shekarun baya game da abin da ya shafi ayyuka na alkhairi, to yana da kyau a idan akwai wani abu da muka yi na ayyuka masu kyau a baya ko sakaci, to yanzu mun samu dama daga yau, tunda za a ce yau 1 ga wata har zuwa kwana 13 na wannan watan mai albarka, to kwanuka ne masu matsayi da daraja babba. Wani zai ce kwana 10 ake cewa, to ni me yasa na ci 13? A kwanaki 10n farko su ake magana. 9 ga wannan wata ranar Arfa ce. Bayan waɗannan kwanaki guda 9, to akwai ranar Arfa 9 ga wata, ibadarta ana so ta ninku. Sannan akwai ranar 10, ita ma alkhairinta domin rana ake idi. To bayan kwana 10 kuma akwai kwanuka guda uku da ake yi ana yin kabarbari. Da haka dai dukkaninsu in ka haɗa zai ba kwana 13. To waɗannan kwanuka guda 10 na farkon wannan wata kwanuka ne masu kima da daraja, wanda kullum ana yawan faɗa mana, malamai suna faɗa, suna jan hankulanmu. Allah Maɗaukakin sarki da ya rantsuwa a suratul Fajr da wannan kwanuka 10, malamai suka ce Allah yake nufi. Haka in an ce kwanaki a wajen Bahaushe da bambanci da kwanakin da suke a wajen Balarabe. Kwana shine a yi awa 24 ta kewayo, shine kwana ɗaya, haka aka sani. To a wajen Bahaushe wani lokacin akwai gwaranci, akwai asalin Hausa. Idan yanzu mutum ya tashi zai ce yau ranar Juma'a, ko kuma idan wani abu zai faru zai ce da rana. To da an gane me yake nufi. To amma idan za a yi bayani a tsantsa Hausa a nan sai a ce yini. Da haka in aka ce kwanaki, kada wani ya ɗauka irin kwanakin watan Ramadan. Kaga su ma haka aka zo aka dinga cewa kwana 10n ƙarshe. To su kwana 10n ƙarshe na Ramadan, abin da ake nufi daren, wato daga lokacin da aka sha ruwa, to wannan lokacin lokaci ne mai tsada. In dai ka ji an ce a yawaita ayyukan alkhairi a 10n ƙarshe a watan Ramadan, to ana nufin Lokacin da ya fi kiman shine daga faɗuwar rana zuwa huduwar alfijir, kenan da darare ake nufi. Su kuma waɗannan kwanaki goman, idan ka ji an ce a yawaita aikin alkhairi, to su kuma da yini ake nufi, ba da dare ba. Ma'ana da rana ake kallo, ba daren ba, yinin. Daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa faɗuwar rana, to su kuma da su ake. Ana ganewa da kyau? Dan haka kawai wani ya ɗauka sai dare ya je ya ta ibada daren ke nufi. A'a, wannan yinin ake nufi, wannan da rana ake nufi, wancan kuma da dare ake nufi. Shi yasa kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim Allah ya mishi rahama, a wani gurin ya ce an tambayi Ibn Taymiyyah, wanda magana tana cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 27 shafi na 77, cewa an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da daren goman ƙarshe da daren goman farko, wato goman ƙarshe na watan Ramadan, goman farko na watan Zulhijja, wanne ne, wanne kwanuka ne suka fi daraja? Sai ce idan ana nufin a yini, rana, wato daga huduwar alfijir ko daga huduwar rana zuwa faduwarta, to goman farko na wannan watan sun fi na Ramadan daraja. Dan mu gane, dan wato alhamdulillahi mafi yawa saboda yadda malamai suke faɗakar da mu, kusan da jahili da malami kowa yanzu ya san darajar kiman goman ƙarshe na watan Ramadan. To abin da ya rage yanzu mu san kiman wannan goman ita kuma. To yadda aka yi dinga bayanin na Ramadan, to ya kamata shi ma wannan goman a yi ta bayaninsa don mu gane kimar. Domin da dama muna sakaci, wani zai ɗauka sai da daddare ne. A'a, to wannan da yini ake nufi. Da haka da wannan yinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, kucin ka iya cewa a kutubus sita littafi ɗaya ne hadisin bai zo ba. Hadisin Abdullahi dan Abbasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini, wato ba dare ba kenan, yini, tunda haka hadisin ya ce, ayyuka na ƙwarai suka fi kyakkyawa, suka fi karbuwa, suka fi tafiya wajen Allah subhanahu wataala sama da wannan yinin da muke ciki, wato waɗannan kwanakin. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da mutum ya je jihadi, saboda sun san jihadi shi fi kowace ibada tsada. Sai ya ce ko jihadi mutum zai, idan ka ga mutum ya yi jihadi, wato jihadi shine ya tafi yayi yaƙi, to ko da yaƙi mutum zai je yayi, to sai dai mutum ya fitar da dukiyarsa gaba ɗaya, da kuɗaɗensa, da makamansa, da iyalinsa, da shi kansa, ya je ya ta yin yaƙi gaba ɗaya bai dawo da kowa ba, ma'ana dukiyar ta ƙare, makaman an ƙwace, an kashe iyalinsa, shi ma an kashe shi, sun yi shahada. To ladan wanda zai samu aikin da kai a yinin yau kaɗai, to sai dai wanda ya wancan aikin. To kai yanzu ko kusa ba ce ka ɗauka ba, cewa aka kai aiki na kirki, amma wannan kwanakin ko kana ganin su yadda ka san me haka suke sauri, wani har aka rana ce ba zai samu yi wani abu ba. To ga ko asara ta kai ƙarshe. Kuma lokaci guda wannan da bai zauna ya ibada ba, za ka je na cewa babu kuɗi, ana cikin kuncin rayuwa. To sai kuma Allah ya kawo mana wata dama da yake so, shi Allah so yake a ta roƙonsa. Idan muka dage da roƙonsa sai ya karɓa mana. Ɗabi'a da halitta da Allah ya halicci ɗan adam, mutum baya son a yawaita tambayarsa. Duk abin da za a tambayi mutum koya kuke da shi, in dai kullum za ka tambaye shi to kun samu damuwa. To shi kuma Allah fishi yake da kai baka roƙonsa. To kuma a daidai lokacin sai ya ce ga lokaci mai tsada ka roƙe shi. Ai Allah ya mana rahama. Da haka ya kamata mu dage abubuwan da ake so a yawaita yi. Ni zan ɗauki shawarar da wasu malamai suka bayar. San samu a wannan goman a ce mu dage da istighfari. Domin shi istighfari shine gaba, jagora, shine gaba akan kowane abu da za mu yi a ibada wannan kwanaki. Dalili shine kowa dai yanzu yana cikin yanayin matsi da ake ciki na rayuwa, kuma kowa so yake Allah ya buɗa mashi. Kenan kowa yana so idan ya addu'a Allah ya karɓa. To mafi yawa saboda zunuban da muka tara sun zama mun jibge su, sun yi nauyi. To idan kai ibada ka roki Allah ya biya ma buƙata ya karɓa, to ba zai karɓa ba, sai ya kankare ma zunubinka. Kaga yanzu addu'a da kai a gurinka ba karɓa ba, amma an karɓa, amma ba za a biya ma waccan buƙatar da ka roƙa ba, amma an kankare ma zunubinka. To idan ka dage da istighfari zunubin babu, kaga in kai addu'a sai kawai ta wuce kai tsaye, domin abin da zai kare ta babu. An gane da kyau? Malamai suka ce azzambu shu'mun fattabi'uhu bis sadaqa. Zunubi da kake gani shu'umin abu ne. Idan ka kura haƙora na waɗannan da naka, idan da za ka yi sati baka wanke su, bakinka zai riƙa datti, yana bashi, yana tashi. Kullum aƙalla shi ka goge haƙoranka sau biyu, a talauce sau biyu, da safe da yamma, ko da karan asuwaki ka karya ka goge. Amma yanzu yanayin da muke, kowa ya shiga cikin ruɗuwani. In ma Allah ya sa aka yi da safan, Allah amfana. Wani da safan ma da ya kurkure ya kurkure ya ce ina zuwa, ina fitowa, ina fitowa, da ya samu aya ko karas da su zai fara kai ya bawan Allah, haka zai zauna. So da haka haƙoransa ya ba su kula da ya kamata baya ba su.
Idan yayi sati bai wanke ba, za su ba da ma'ana mai kyau. To ina kuma zunubanka? Kowace rana kana zunubi ka tara shi, kana zunubi ka tara. To kaga ko ya za ka yi addu'a Allah ya karɓa? So da shi Allah yana son ka, wato kai ka fi so da ka ce Allah ya ban kuɗi ya baka. Shi kuma Allah akwai abin da yake kallo, kuɗin za su ƙare ko an baka, amma aljanna, wato Allah yana kallo ma wata rana ne da ita wannan duniya duk masifa ko masifa kake, akwai ran da za ta daina, domin da ka mutu ba shikenan bala'in ya ƙare. Wanda ya mutu ina ruwansa da tsadar kayan masarufi, me ya haɗa shi da su? To kaga dole zaka mutu. To ita kuma lahira in ka je, in aljanna ka shiga ba za ka taɓa fita ba har abada. Sannan babu Lahadi, babu Asabar, babu Juma'a. Juma'a ce kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata juma'a, akwai wata kasuwa tana ci ran juma'a. Juma'a irin ta aljanna, ba irin ta wannan duniya ba. Dan kaka ɗauka irin juma'a ta wannan, a'a, ita ba a gane ta sai ka je. Ita kadai ce, ba Asabar, ba weekend. Kuma kaga aljanna babu rana, babu dare. To kaga duk yanayin ba irin wannan ba ne. To wannan rahama kenan. To ita kuma azaba in ka shiga ita ma, la yusminu wa la yughni min ju'in. Ba su da abinci sai me? Akwai wani gurin Allah ya ce gassa, wani gurin Allah ya ce gisilin, wani gurin ya ce hamim. Hamim ɗin nan fa, ko mai shayi ka je ka ce baka shayi kana jin yunwa, sai ka ce ma indomi, ma indomi ruwa ruwa mai bala'in zafi, kana cokali guda ta daɗe ma harshe, sai kai masifa, sai da ce da kai ka ɗaga min ita. In ruwa aka baka da shayi kana, to wannan fa zai na da control fa na duniya kenan. Wancan tafasasshe fa, yadda ka san dalma an narka ta, dalma ma haka Allah ya ce za ba ita fa mutum zai sha. Idan ya sha, yashwul wujuh, fuskan mutum za ta kwakwabe, ta rube, ta zuganye, ta fada cikin kofin. Allah fa shi ya wutar, shi ya ce ruwan ya kai wannan makura wajen tafasa, amma Allah ya ce bi isa sharabu, kai abin sha yayi muni a ce wannan abu mutum zai sha, tar da wannan abin sha. Allah fa shi ya abin, amma ya ce tar da shi. To kai kuma Allah yana jin tsoron, yana jin ma tsoron ka je ka sha wannan ruwan, sai ya hana ka kuɗin, amma kuma ya hana yadda za ka faɗa wancan halakar. Bai so ka ba. Ana baka 100,000 ta daɗe ta yi daraja, kai kwana 30 kana cin gajiyarta. Wannan 100,000 a ɗauke ta a baka, in kai kwana 30 kana cin gajiyarta, to ka more. In za ka sai buhun shinkafa, kai ma ka san nawa ne canjinka. Kuma buhun shinkafa ba ta aka in ka ci sai baɗi ba, a'a, wata na yi za ka je ƙaro wani wanda ma ya kai wata, wani sai ya ci buhu ɗaya da rabi. Kaga sai ya ɗora 130,000 da wani abu da biyar haka. To shine iya shinkafa. To ai akwai mai, akwai yaji, kila ita ma sai an mata murafin da murafin ilahi, ko a sa wake, ko a sa taliya. To iya wannan maɗufin da za a yi shi ma kuɗi ne mai zaman kansa. Akwai itace, akwai refilling, refilling ɗin shi ma itacen ma wake shi kake gona a ƙauye, in aka kai ma ziyara sai ka ɗebo kwano biyu, kwano uku kai. Yanzu kai ma ziyara 5,000 kenan kake magana. Waye zai baka kwano 5,000? Ba zai baka ba, shi ma yana ta kansa. Gero shi ake gani a tsada yake yi. To duk wannan yanayin sai aka ce ga dama ka tsaya ka roƙi Allah. To kai ku bawan Allah, in dai da gaske abin yana damun ka, ba cewa aka yi sai ka zauna tun daga fudowar rana har faɗuwarta ba, amma aƙalla shai ka ce awa ɗaya kowace rana na ɗau awa ɗaya, kai ta istighfari, kai ta istighfari, ka kashe wayarka. In za ka shiga lecture ana cewa kashe waya, in za ka shiga meeting, yanzu da gwamna zai kira a ce meeting ne, kowa ya kashe wayarsa, kowa zai biya, saboda in an gama meeting akwai 100,000 ko 200,000 da za a bai su kenan abin da za ka samu. Amma ba ka ganin girman Allah saboda ka san waye Allah ba subhanahu wataala. Da haka baka ganin za ka iya kashe wayarka saboda za ka yi addu'a. Za ka yi shaidan sai ya zo ya cuta, ai kashe kuma wani kun yi da shi zai turo ma kuɗi. Da ka ji ƙararrawa sai ka duba, sai ka ga ba su ba ne, sai ga MTN ne kawai suka yi ma. Kai tai ka raba hankalinka, ka ƙi istighfarin tamaman, kuma kuɗin sun ƙi zuwa cikakku. Allah ba a yi mai wayo ko dabara. Kawai in ka ce na bawa Allah abu na bashi, da gaske kake, kuma zai kalle ka da gaske ne ko ƙarya kake. To mu dage da istighfari. Idan kuma ka ga a'a zaka yawaita karatun Alƙur'ani, shi ma yana da kyau. Amma ni a shawara ta ka haɗa duka, kai istighfari, kai istighfari, kai istighfari yadda ya kamata. A gefe guda kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin in kana neman biyan buƙata da wuri to dage salatin manzon Allah, amma da sharaɗin kuma baka da zunubai a ƙasa. Ya kamata ku gane, wani zai ce da na je ne addu'a ina yi Allah ya karɓa, wani zai ce da yi ba a karɓa ba. To ai da bambanci da kai da shi. Wani in ya ɗebo wani zunubin in ka ji zaka ce tunda kake baka taɓa aikata ba, me haɗa ka da shi? To wani shi kuma aikinsa kenan, to ya zaka yi? Da haka in kana istighfari ka ana fata Allah yana kankare ma, ana kankare ma, ana kankare maka. Ko tufafinka in yayi datti in ka wanke ka saka, ka fi jin daɗin sakawa. Da haka a dage da istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatun Alqur'ani. Kaga in ka ɗau awa 3, kai ko awa 1 zaka iya haka, kai istighfarin da kai, kai karatun Alqur'ani, Kai salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu abin da ka samu, sai ka fita kai sana'arka, ko ka ɗau awa 2 ko ka ɗau awa 3. Wata ran kuma ka ce to yau kuma azumi zan, to a azumi nan ma sai ka dage da wasu ibadun, sannan kuma yawan addu'a. Sannan shi ma bari in faɗa mana wani abu. A mafi yawan addu'an mu wasu lokutan da yasa ba ta karɓuwa, addu'an iya mu kai mu muke kanmu. Ita kuma addu'a ta fi saurin karɓuwa in ka haɗa da waninka. Wato sunna abin da Alƙur'ani ya nuna mana, zaka yi addu'a kai kake fara yi kanka, rabbi gifirli, kaga zaka fara yi kanka, wal walidayya, zaka fara yi iyayenka. Wato da kai wa kanka addu'a, kayi wa iyayenka, walil mu'minina, haka Qur'ani ya nuna mana. Annabi Nuhu haka ya ce, Annabi Ibrahim haka ya ce, haka sunna ta koyi. To mafi yawa sai dai Allah ka bani kuɗi, Allah ka yafi, kai kadai, iya kai kadai. Sirrin karɓar addu'a, kai wa kanka, kai wa iyayenka, suna rayu ko ba sa rayu, sannan kuma kai wa ƴan uwanka musulmai. Allah in ya karɓa addu'a ka sai ga mun samu sauƙi. Ya Allah, tsadar rayuwar nan ka sauƙaƙe mana yaya. Ya Allah, kawo mana albarka. Allah, kawo mana damana mai albarka. Allah, ka kare mu daga tsawa ko iska ko faɗuwar gini ko yayewar kwano. Kaga bakinka yana da albarka, ba mu san shi ba, sai Allah ya karɓa sai mu ji daɗi a rayuwarmu. To kai ma kana wannan, sai mala'iku su ce to kai ma Allah ya ma irin wannan. Kaga kai mai saban Allah ne, kai addu'a kafin ta karɓo za a iya daɗewa. Su kuma mala'iku ba sa saban Allah, da sun yi addu'a Allah zai karɓa. Dan Allah waye ci riba? To amma mafi yawa sai mu ga wayo ne, sai mu wani ya ga kamar asara, hawa wani yana cin yana bacci zan mai addu'a, yi mai ka gani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kai kafin a karɓi tashin taka za a fara karɓa, ka kai dabara. To mu yayi to wannan. Sannan kuma sadaka, musamman yau Juma'a, kai ko 50 ko 100 ko 200, abin da ka samu ka ɗauka, ka kare da sadaka, ka yawaita yin sadaka, domin sadaka tana kau da fushin Ubangiji. Duk wannan abubuwan da suke faruwa, Allah yana fushi da bayansa. To amma in kana sadaka, Allah yana yafe mana, ya yadda da mu. To in Allah ya yafe mana, yadda mu, kaga mun ci riba. To wannan shine abin da ya kamata mu dage da yi. Sannan sada zumunta, kyautatawa kuma mutane da abinci ko kuma abin da za su iya amfani da shi na kayan sallah. Sannan kuma ranar 9 ga wata ana son mutum ya azumi, a azumin ranar Arfa, ga wanda baya filin Arfa kenan. Wanda mu da muke a nan, ranar Arfa a ce kai azumi. Wannan azumi shi ma ka bi shi da istighfari, ka bi shi da salata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi shi da sadaka, ka bi shi da karatun Alqur'ani. To sannan ranar 10 ga wata shine kuma ranar Idi. Ita ko wannan dama an sani, ana so ka sa sababbin kaya. Idan babu da wanda kayanka da yafi tsada ake so, wanda ka fi so, wanda yafi tsada. In babu, ka sa wanda shi ne yafi tsada a gurinka, ko da tsoho ne, sai ka saka shi ka je. Sannan kuma za a tafi, ana tafiya a wannan hanya, ana so a sabunta. In baka sabunta ba yayi, saboda yanayin rayuwa ko yanayin hanya ku hanya ɗaya ce, shikenan ba sai ka sabunta ba. Sannan rana ana son yawaita aikin alkhairi. In wannan babbar sallah ce, ana so mutum kada ya ci komai har sai ya dawo daga idi. In an je filin idi ba a nafila, saboda nafila za ka yi, ba sai ka yi nafila ba, za ka zauna tun daga fitowa gida za ka yi ta kabarbari, kana kabarbari, kana kabarbari, kabarbarin kala kala ne, duk wanda ka yi yayi. Haka je kuma ba kunya, a fili za ka riƙa yi ana ɗan jinka, amma ba wai ka ɗaga murya ba kuma kamar kana jewa, a'a, kana yi wani na kusa da kai yana ji, haka za ka yi ta yi har ka je. In ka je kai ta yi har liman ya zo. A lokacin da liman ya zo kuma za a yi kabarbari bakwai, za a yi biyar, bakwai har da kabarar harama, biyar banda kabarar miƙewa, in har da ita shida kenan. In aka yi wannan za a yi sallame. In an sallame, liman zai huɗu ba. Wannan huɗu ba tana da muhimmanci a jita. In yanayi ya bayu, zafin rana ko lalura ko wani abu, ka ji abin da ka ji ragowa, baka ji ba, baka yi laifi ba. Ana son kuma yafiya kai ta ranar idi. Da ko gaba kake da mutum, ka gaishe ka mai sallama, ko saɓani kuka samu da mutum, ka mai fatan alkhairi, ko da text message ka tura mishi, kai mishi fatan alkhairi. Sannan shugaba na gari, wanda shine shugaba, kamar misali a ce limamin gari idan ya yanka, ko idan hakimin gari, amma in hakimi ya wakilta limamin gari fa ni'ima. Idan ya yanka abin yankansa, to shikenan, kowa in ya zo wanda yake dama zai layya, zai yi layya ranar idi, zai iya yi washe gari, zai iya yi washe gari. Namun kuma ana so ka raba gida uku. Wasu malamai suka ce rabi kyauta, rabi sadaka, rabi ku amfani da shi. In ka cinye kai kadai ba kai laifi ba, amma ka zama maruwaci. Amma abin da ake so shine a yalwata mutane, a dan babba su abubuwan da Allah ya hore. Bayan ranan ana son kai ziyara, a kai ziyara, ana son yafiya, ana son kyautuka. Bayan kwana 10, 11, 12, 13 shine ayyamin tashrik, shi kuma ana kabarbari tun daga sallah asuba ta lokacin za a yi ta yin kabarbari. Inda aka yi sallah bayan waɗanda aka saba yi, za a yi da asuba, za a yi da azuhur, za a yi da al'asar, za a yi da magarba, za a yi da isha. Wannan duk dan a kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, a kusantar da bawa. Imam ya zo, A kusantar da bawa zuwa ga Allah. Allah baya son a manta shi. Abinda zan gaya mana na ƙarshe shine, Allah kamar yadda na faɗa baya so a manta shi. In kaga mun samu matsala, har ga Allah manta Allah muka yi. A sallar Juma'a Allah shi ya ce mu nemi kuɗi mu je mu sana'a, amma a ciki sai da ya ce a ambace shi, sai da ya ce a ambace shi, ka amanta shi. Yaƙi za a tafi, sai da Allah ya ce a ambace shi. Sana'a za a tafi, sai da Allah ya ce a ambace shi. In za ka kwanciya, Allah ya ce ka ambace shi. Da safe Allah ya ce bukuratan wa asila, Allah ya ce da yamma ma ambace shi. Allah baya so a daina ambatansa, wannan shi ke sa ya fushi da mu. To waɗannan ibadan ka kula duka kowa ya kuma zuwa ga Allah kenan. To wannan lokaci guda ila dalilin mutum biyu ko uku sai Allah ya gafarta mana, sai ga Allah ya yi mana dukkan wannan damuwar. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.